Ne gaban da suka ce amanonin da aka sa wa ɗan adam wajibi ya tsare su. Da abin da Allah ya hana kai da ɗaya daga cikin su kai ka zauna lafiya. An fahimta ko? Shine wa yajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi mastata'a. Wajibi ne a kansa ya kiyaye dukkan gabansa gwargwadon iko, ya tsare su tsare wanda Allah ta'ala yake buƙata. Waɗannan gabbai, kamar yadda muka sani, idan mutum ya yi wasa da su, ya saka cikin sha'aninsu, to ranar kiyama za su yi barbaran su da shi, za su tona mashi asiri. Za a zo ranar kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaye da kafiri ya tambaye shi. Kafiri zai ce shi bai ga kowa ba, bai ga manzo ko annabi ya zo ba. Ma ja ana min bashirin wala nadhir. Kafirai abin da za su ce wa Allah ke. Allah ta'ala zai kira wannan manzo a ce al'umma ka sun ce ba su maganka ba kwata kwata, ba san da kai ba. Yaya aka yi baka je wajen aiki, wajen yi da sabon Allah ba? Allah ya fi kowa sanin haka, amma saboda sarkin adalci ne a keke har a kure ramin mai ƙarya, a kure mai ƙarya mu shi yasa sai a keke a tambayi wannan kafirai, a tambayi annabi su. Annabi zai ce na isar ya Allah. Ba ai ba sun ce ba ka isar ba, su maganka ba. Waye shaida kai ka isar? Sai ce shaida ta annabi Muhammadu da al'ummarsa su ne shaida. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba da shaida, al'umma za su ba da shaida. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Saboda haka al'umma annabi za su tabbatar da cewa wannan manzo mai suna ne ya Allah ya ji ga al'umma shi, ya isar da sako da ya isar, wasu sun yi imani, wasu ba su yi ba. Ƙarshe kai musu azaba iri kaza, ka halakar da su wanda ba su yi imani ba. Idan ku samu wannan labari, ya Allah ka aiko annabi Muhammad da Alqur'ani, ya zo mana da shi a cikin Alqur'ani, zancen ka muka samu wannan labari a wuri kaza da kaza da kaza da kaza. Shikenan an gama, an samu shaida wannan manzo ya fita ya kuɓuta, al'umma ta halaka, al'umma wannan manzo. Wannan fa manzo kenan yan uwa zai tsaya a yi masa wannan tsiya a gaban Allah. Manzo ke zai tsaya sai ya ba da jawabi. Mu duba mu ga annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Kullun cewa ake Isa dan Allah ne. Bai taba cewa a ce mai dan Allah ba. Kila ma bai san wasu za su ci ba, mafi yawan masu cewa bai san su ba, ba zai san su ba in ba ranar kiyama. Amma ranar kiyama sai Allah ya turke shi. A anta qulta lin nasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Shi za a fara tsewa, kai ka ce al'ummarka su riƙa cewa da kai da babarka Maryam kuma alloli ne kuma bayan Allah, kai ka ce musu. Allah ya fi kowa sanin bai taɓa cewa. Annabi Isa ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Tsarki ya tabbatar maka ya Allah, bai kasancewa in faɗa abu daban da haƙi. Ina haƙi na in ce a ce min ni abin bauta ne? Ban faɗa ba. In kuntu qultu faqad alimta. In na faɗa ka sani ya Allah. Ta'lam ma fi nafsi wa la a'lam ma fi nafsi. Ka san abin da ke raina, ban san gaibin da ka ɓoye ba. Innaka anta alamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bi. Ban faɗa musu komai face abin da ka umarce ni. Me Allah ya umarce shi? Ani ibudullaha rabbi wa rabbukum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. To dan uwa, irin wannan bala'in sai an ja manzo Allah, annabi rahma sallallahu alaihi wasallam. Mutane nawa suke jingina wa manzon Allah irin wannan ko fiye da wannan? Mutane nawa? Annabi Isa cewa yake dan Allah ne. Mutane nawa ke mai da manzon Allah Allah? Suna da yawa. To ka tilasta ranar kiyama sai an tsaye da manzon Allah an tambaye shi, kai kace su ce maka Allah ne kai? Yasa ce la tuquni kama aqratin nasara ibn Maryam inna ma ana abdu faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kar ku zurfafa wajen yabo gare ni kamar yadda nasara suka zurfafa ga annabi Isa dan Maryam, har yasa suna cewa dan Allah ne. Kar ku yi min haka.
Yanzu ma na haɗa irin mutane
Inna ma ana abdu, ni bawa ne, faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah, manzon Allah.
haɗa irin mutane ma gama gari wanda su ma ake gaya musu ma alloli ne. Su ma gaskiya musu.
Idan an tsaye da manzo a baba garibun kaulu, magana ka ta zama wata ba wata ban mamaki.
Manzon Allah an tsaye da shi, a tuhume shi kawai. Shikenan shi wani mutum sai ya tsira. Shi darajar shi ta fita manzo kenan.
Ba haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, shi ga mutane, ai shi gama gari ne.
To shikenan sai ya tsallake.
Ba zai tsallake ba.
A'a, to me yasa ka tambaya? Manzon Allah ba an tsaye da shi. Annabi Isa ulul azmi, cikin ulul azmi min rusuli.
To kaga min babu aula kowa zai.
Min babi aula.
Eh.
Ina ga wani karamiti wannan inda a duniya akwai wanda ya cancanta ya zama Allah din.
Duk wanda aka jingina masa za a tambaye shi.
Irin su Annabi Isa sai a ce sun cancanta yi. Inda akwai. Amma an ce masa dan Allah ba Allah ba ma. Allah ya tirke shi sai kai bayani. Sai wani karamiti wanda bai kai wata tsiya ba.
Shi malam karatu da yanzu ai da hujja ma za a kama da wani a gaban ya za a faɗi maganar da ya san bai kai wannan kuma ya shiru.
Wani ma shi yasa. Ƙwarai ko wani ma shi yasa a ce masa.
Kuma ba sa
Gaskiya ne.
Wani shi ya ɗora su a kai ya ce su yi masa.
Gaskiya.
Ka ƙara ma wancan shi dama bai sani.
Ƙwarai.
Gara wancan bai ce ba. Kaga shi wannan ɗagutu sunan shi. Wanda aka yi masa kuma da yadda sa ɗagutu ne. In an tsayar da wanda yake tsarkakakke bai da laifi a ciki. Ina ga wanda shi ɗagutu ne ɗora su ya akan hanya. Allah ya kiyaye. Saboda haka duk wanda yake da wannan aƙida a janibin annabawan Allah, to ya nuna haƙiƙanin gaskiya maƙiyin annabawa ne, domin zai sa tsaye da su. Sai an tambayi annabi, sai an tuce shi, kai ka ce zai wanke kansa ya ce ba shi ya ce ba, ƙarshe wanda ya faɗa masa ya tafi cikin halaka. In kuma wani mutum ne mujarrad aka gaya wa haka kuma da ya dasa, baki ɗaya za su tafi. Kuma a kaskanta da shi wannan wanda aka allantar a duniya, a kaskanta shi ne mafi kaskanci a cikin wuta. A nan ana ganin shi ne ɗaukakakke, to a can sai a kai shi mafi kaskanci a cikin wuta. Saboda haka wajibi ne kiyaye gabbai. Kamar yadda muka faɗa, kun ga za a zo a tambayi annabawa, a tambayi al'ummar su. To idan mutum ya yi ƙarya sai a toshe bakinsa. In yayi wa Allah ƙarya, Allah sai ya rufe bakin, ya hana shi magana. Nan duniya ai ka saba ƙarya da baki ko? To Allah ta'ala sai ya rufe bakin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ta'ala ce yau sai mu yunki bakin yadda ka san yadda ake daure za a daure bakin, bai sai motsa ya magana ba. Wa tukallimuna aydihim, hannaye su yi magana. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kafafuwa su ma su faɗa abin da aka aikata a duniya, su ba da shaida, hannaye kuma kai kaza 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 kaza, kafafuwa kuma kai kaza kaza kaza.
Ido ce ya kalla.
To a wata aya ba ma wannan kadai ba, ba iya su kadai ba, waɗannan kusan dukkan gaban mutum za su iya ba da shaida. Wa yawma yuhsharu a'da'u llahi ila an-nari fa hum yuz'un hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu anṭaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Wa yawma yuhsharu a'da'u llahi ila an-nar, ran da za a tara makiyan Allah a tarkata su a yi wuta da su, ko hum yuz'una, duk a tura su wuta a kora su. Hatta idza ma ja'uha, in suka zo wuta ga ta za su shiga, to a nan wurin za a ƙara turke su, su ƙara tabbatar da abin da suka yi. Wato kamar yadda in aka zo misali an yanke mutum hukunci, ran da aka yanke hukunci gaban alƙali an karanta masa ga abin da kai, ga abin da kai, ga abin da kai, doka ta ce a yi ma kaza kaza kaza, da haka an zartar maka hukunci kaza, za a tafi aje shi, in zai apil yayi, in bai apil ba zuwa lokaci kaza za a je wajen zartar masa da hukunci. To in bai apil ba an zo zartar masa da hukunci, ga za a rataye shi ko a sare kansa, sai an sake karanto masa kayi kaza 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 kaza, kuma aka yi maka hukuncin kaza, yanzu kuma za a zartar. To aka yi an kawo kafirai za a tura su wuta, sai a sake tsaye da su a nan, a ƙara bayyana wa duniya waɗannan ga abin da aka yi kaza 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 kaza. Wa yawma yusaru a'da'ullahi ila an-nari fa hum yuz'un hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Da idanuwansu da jinnansu, kunnayensu da kuma fatunsu baki ɗaya. A nan wurin fatu wasu malamai sun ce farce ake nufi, wasu kuma sun ce dukkan gaɓɓai ake nufi. Za su ba da shaida bima kanu ya'malun. A wani lokacin kuma sai su dawo suna tuhumar gaban nasu, qalu li juludihim lima shahidtum alaina, su ce wa gaban yanzu ku za ku ba da shaida kanmu dan me? Dan me za ku ba da shaida kanmu? A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo aka rufe bakin kafiri, gabbai suka ba da shaida, daga baya kuma sai a buɗe bakin nasa. Shi ne kamar fasarar wannan aya. In an buɗe bakin, da bakin sai ce kai to, amma kun nuna ku butulai ne, Ku kaza kaza ne, duk abin da ne ba dan ku ji daɗi na yi, dan ku na yi, dan ku ji daɗi. Shine zai ce lima shahidtum alaina, dan me za ku ba da shaida akan mu? Qalu an baqana Allahu alladhi antaqa kull shay. Sai Allah ta'ala da ya ba kowa ikon magana, mu ma yau ya ba mu ikon magana. Wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Allah sai ce dawa kuma Allah shi ya ce karan farko, kuma gashi kun dawo shi. Wannan abin da muke so mu fahimta yan uwa, kuma mu yi ƙoƙari mu gyara kula da gaban mu. Wannan gaban sai an tambaye mu, sun yi abin kirki a tambaye mu, a ba da sakamako, sun yi abin da ba na kirki ba a tambaye mu, a yi hukunci a kai. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu tuba daga abin da muke aikatawa da wannan gabbai kafin lokaci ya kure. Allah ta'ala sarkin rahama ne. Daga cikin yalwar rahamarsa ya sa alwalan nan da muke yi, wasu maƙila suna raina ta, tana kafara abin da muke da gaban mu, ƙananan zunubai. Idan mutum ya kallon abin da Allah ya haramta masa, ko ya taɓa abin da Allah ya haramta masa, ko ya taka zuwa inda aka haramta masa, ko ya faɗi abin da Allah ya haramta masa, irin zunuban da ba su yi muni da yawa ba, da ya zo ya yi alwala sai a wanke masa. Haka annabi ya tabbatar. Kana yin alwala, ƙarshen ruwan da yake ɗigewa ya ɗige da zunuban da ka ɗauka da hannayenka, ƙafafuwanka, idanka da fuska kawai, duka sai su yi. To kaga a nan gurin kamar fassarar hadisin da yake cewa, yake gaya wa sahabbansa, yanzu inda a ce a ƙofar ɗayan akwai wata ƴan ƙorama da yake wanka sau biyar a ciki, za a samu sauran dauɗa cikin shi? Suka ce ya Rasulullah, ba za a samu. A ce kullum ka shiga ƙorama ka cuɗa ka cuɗa ka fito sau biyar, dauɗa ta ragu? Ya ce to haka nan salloli biyar suke, za ka yi alwala ka yi sallah, za ka yi alwala ka yi sallah. Duk lokacin da ka yi alwala zunubin ka ya zube. In kai sallah shi kenan an gama insha Allah, sai a yanta ka. Da haka kafin wata sallah kila ka ɗan lalubo wasu, ka taɓo kaza, ka yi kaza, tunda ba mu iya haƙura ko
Malam, zunubin duka Sagair ke.
ƙananan zunubai. Ya sagair mana. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Ai shi yasa a wani hadisi ya ce as-salatu khams wal jumu'a ila al-jumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffirat lima bainahunna idza ijtunibat al-kaba'ir. Yayin kai salloli biyar ɗin nan tsakanin sallah da sallah, haka nan Ramadan da Ramadan, a wata riwaya umra zuwa wata umra in kai, ko juma'a zuwa juma'a, tsawon sati guda kenan. Har ma a wani hadisi ya ce juma'a ma in dai ka cika sharuɗa, ka yi wanka, ka yi tsafta, ka tafi masallaci da wuri, ka je ka zauna ka yi karatu ko ka yi ibada, kai na filfili, ka jira liman ya zo kuma ya huɗu ba ka saurare shi, ba kai magana ba, kai wasanni ba, aka yi sallah lami lafiya da kai, to za a gafarta maka zunuban sati guda da bonanza kwana 3.
Ne.
Eh, kwana 10 za a ƙara ma bonanza ta kwana 3. Da haka kullum da zan kake da shi kullum. Kaga in ka je sati na gaba kana da kwana 6 bayan an gafarta ma sati, can kana da 9, can kana da 12, haka uku uku ke ta ƙaru. Eh, bonanza ake ta ƙara maka ta kwana 3 in mutum ya yi wannan. Amin. Saboda haka duk mutumin da ya yi wasu ƙananan zunubai, da zaran ya zo ya yi alwala ya sallah sai a yi. Wannan ba sa buƙatar sai an tuba. Waɗannan ayyuka ake so ka tsaye da su dan Allah kawai, shikenan ka gama. Babban zunubi ne sai an tuba, an cika sharuɗan tuba, mun karanta su baya kuma yan uwa sun sani. To waɗannan sharuɗan sai a cika su. Idan babban zunubi ne sannan sai a samu karɓar tuba a wajen Allah. Amma ƙarami da zaran kayan aiki shi kenan sai a yi. Saboda haka yana cikin abin da za ka samu kankarar zunuban wannan gaban naka, ka tashi ranar kiyama ya zama shaida mai kyau ce, ba mummuna su waye ba. Tunda in ka nemi gafara an yafe maka, ai shikenan an gama, ba da shaida. To mutum ya yi ƙoƙari kullum ya kame gabansa kuma ya yi kafara abin da ya aikata da su. Insha Allah sai ga ya tashi babu matsala. Masu da'a gwargwadon iko. Me ma'anar masu da'a? Ana nufin kamar na ga zan iya kiyaye hannaye na, amma ba zan iya kiyaye baki ba. To in kiyaye hannayen, bakin in bashi abin da yake so, tunda masu da'a ce. Ko zan iya kiyaye baki na da hannuna da ciki na, amma ba zan iya kiyaye ido ba. In ba ido ya sakata ya wala ya abin da ya ga dama. Ko me ake nufi? Me ake nufi masu da'a?
Ma'ana iya bakin abin da ka ga za ka iya.
Kalilan, ai kalilan.
Eh, to ai shine na faɗa ni ba.
Ai ya faɗa kalilan kaɗan dai.
Shi na faɗa ce ma'ana ni na ga zan iya in kame kaza da kaza da kaza, amma kaza kam ina so idan more ba zan iya Shi ba.
Za ka guji zunuban ne iya iyawarka gaba ɗayansu.
In kana
Iya gwargwadon yadda za ka iya. Gaba ɗayansu, ba ɗaya za ka yi ka huta ba.
Ba wani za ka
In kana
Ba biyar za ka bari ka yi ɗaya ba.
kama wani ba.
A'a, gaba ɗayansu za ka yi iya gwargwadon imaninka.
To me ma'anar iya iyawanka? Gwargwadon imaninka. Na'am.
In kana 10 ka riƙa rage ya dawo 5 ya dawo 3.
Eh, mutum ya riƙa ragewa, yana ragewa, yana baya, yana baya, yana baya, har ya ƙare.
Allah yawa Allah sa.
Eh, to haka ne? Haka ake nufi mastada aka ce. Daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fattaqullaha mastata'tum, ko?
In ya ƙoƙarin ka.
To iya ƙoƙarinka, iya ƙoƙarinka. To da ita da ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, yaya bambancin su yake? Ya ma'anar su take? Wannan ittaqullaha haqqa tuqatih, wannan kuma fattaqullaha mastata'tum. Ya ma'anar su take? Eh.
Ai duk wanda ya ji tsoron Allah iya gwargwadon, ma'ana ya kiyaye saɓon Allah gwargwadon ikonsa, to shi ya tsoron Allah daidai haƙƙa tuƙati.
Eh. Mm.
Wanda kuma ya tauye ikonsa, to shine bai haƙƙa tuƙati.
Mm. Eh. Bai yi haqqa tuqatih ba.
Na'am, na'am,
Da kyau, to ma'ana ba su karo da juna ba kenan.
na'am.
Ma'ana su da ɗaya ce. Haka ne?
Haka ne.
Ba su karo da juna ba. Ma'ana su ɗaya ce.
Eh, Malam, abin da yasa aka ce masa saboda an san ba za mu iya daina sabon ba. Ana yi mu gargaɗi mu dai rinƙa rage saboda an san ɗan adam zai iya yin sabo kowane lokaci, ba za mu iya daina ba.
Eh. Eh. Wato abin da ake nufi, ka yi bakin abin da ka kai makwarar ƙoƙarinka.
Na'am.
Makwarar ƙoƙari.
Na'am.
Ko?
Na'am.
A wajen kiyayewa, ka san abin da ke haramun ne. An haramta maka shi. To kame kanka bakin ƙarfinka, bakin ƙoƙarinka.
Karkai.
Yau ka takura zuciyarka, ka takura gabanka, suna so suna sha'awa, hana su. Amma ba za ka iya kamar yadda annabawa suka yi ba.
Na'am.
Ba za ka iya kamar yadda sahabbai suka yi ba. Manya-manyan salihan bai ba za ka iya kamar yadda suka yi ba. Ƙila su ba kawai ba sa yi ba, kusa da inda ake ma ba sa zuwa. Mai yi ma ba sa kusantarsa. Ƙila ma sha'awar abin a ransu ba sa ji. Kai ko ba kai saka hana kanka wannan abu. Kana jin sha'awar, kana so, ina ma, amma ka hana kanka. To ka kai mastada'ata kuma kai haƙƙa tukati. Mun gane matuƙar mutum ya yi iya iyawarsa, to ya yi haƙƙa tukati. Shi a haƙƙinsa wannan shine haƙƙa tukati. Dan iya abin da zai iya ke. Amma kai ƙasa da abin da zaka iya, ka san zaka iya kamewa din. Ka ce kai iya yau bari a nan ɗana.
10 zuciya.
Ai Allah mai gafara ne. Sai ka rinjayar da gafara Allah ka ce bari a ɗan ɗana. Aba ai rai dangin gora ne, ina son ban iska. To kaga nan baka yi mastada'ata ba kuma baka yi haƙƙa tukati din ba. Amma ka kame, ka ji kana so ka ce kai ba zan yi ba. Na sani ko in ce bari in dan yi kuma daga nan in zarce. Ko kuma na sani ina cikin yin Allah ya karɓi raina in tashi ina wannan abu. To kaga in ka kame ka hana kanka, ka yi mastada'ata kuma ka yi haƙƙa tukati. Wannan shine abin da yake nufi mastada'a gwargwadon iko. Ma'ana mutum ya yi bakin ƙoƙarinsa, bakin ƙarfinsa, kai ya sakaci a ciki. Amma kar kuma ya riƙa ganin cewa ai zai kai manzilar wani zai kai, ba lokacin da za a kai dan ƙoƙarinka ka ce ka kiyaye sabo kamar sahabbai misali. Ballantana kuma annabawa. An fahimci wannan ko? Wannan ba zai yi ba. Sai kai gwargwadon ƙarfin imanin ka, gwargwadon ƙoƙarinka ka kiyaye. To insha Allah sai mu fara nan. Sai mu tashi wa an yuhibba lillah zuwa abin da ya gaba. Allah ta'ala ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Akwai tambaya?
Tambaya ma a kan sallah,
Na'am. Na'am.
liman zai iya yiwa ina kan bene yana sallah mamu suna bin shi a ƙasa?
Malamai sun nuna wannan ba daidai ba ne ba. Ba in ka karanta Ashmawi ya kawo magana cewa ulul imani alal ma'mum wannan haramun ne. Malaman malikiya sun tafi akan haramcin haka. Saboda zai ji yadda shi girman kai da jin kamar shi babban ne da su, shi yasa aka masa daidai.
Za ka ga an tashi sallah a kan bene amma
Eh, har ma su ba ma bene ba, suna cewa ko ɗani guda. A ce ɗani guda shibir tsakanin liman da mamu, suna cewa ba daidai ba ne. To amma wasu malaman ko a malikiyan sun ce a'a, in ba wani abu na girman kai, yanayin gini ne ya zama haka. Ba wai liman ne ya nufin hakan ba. Ba masu ginawa dan liman suka yi nufin hakan ba. A'a, yanayi ne ya bayar da ai haka. Aka ga maslaha Liman ya zama a can yake, mamu zama a nan suke. Kila yanzu cikin maslaha kamar tsaro ko sai aka ga ƙila limamin da yana da barazana, yan ta'adda sun yawa, akwai barazana in an ce liman yana sallah za a iya kai masa farmaki a inda yake. To sai a ce ya hau sama, sama akwai tsaro, amma nan kasa ba tsaro. Saboda haka wannan yin wannan ne ba laifi.
Kuma malam, kamar ƙarshe ƙarshen rayuwar manzon Allah ba an ce ya hau sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari ya yi sallah.
Wannan koyarwa ce, ba ta cikin wannan sallah.
Koyarwa ce ko? Na'am.
Ita wannan sallah da yake magana kanta sallah ce kawai da wa adiyya haka yadda muke sallar.
Za ka ga maka ai
Wancan kuma dan karantarwa yake. Na shi ma da kansa da ya sallar duk yana yin a'a ba haka ba sallu kamar ra'aytu ne ya ce.
Eh, na'am. Yace sallu kuma
Yace inna ma sana'tu hadha li ta'tamu bi wa li ta'lamu salati. Na yi haka dan ku cika sallah da ni, wato ku ga na yi sannan ku kar wani ya riga ni. Sannan kuma wa li ta'lamu salati, a wata riwaya wa li ta'allamu salati, dan ku koyi sallah. Da haka wannan da yayi shi ne dan koyarwa, amma sallolinsa ba ne yake ba, kasa yake. Yawa idan aka yi zama wata larura ce ta janyo ai haka sai ai. Amma haka nan kawai a ce a tsara liman shi sama ko shi ya ce wannan ba daidai ba ne.
za ka ga za ka ga misali yadda na ga wannan da hankali na za kamar lokacin za ka iya zuwa kamar kwari, akwai filaye a sama, sai a tashi sallah can sama, can wasu na sama wasu suna ƙasa, wani kawai sai yana can sama.
Shi liman ina yake? To kila sun ga haka shine maslaha ne. In sun ga haka shine maslaha suka yi masa shikenan, amma in ba shine maslaha bai dace ba. Sai dai wannan bai hana sallah kuma ta yi ba.
Shi ne ma matsala.
Mun fahimci wannan? Yawwa, sallah ba ta yi. Wannan bai shafi sallah ba, ka ce ya karya sallah. Sallah ta ɓaci, sallah ta yi. Sai dai in shi liman tabbatar ba uzuri a ce to ba haka ya dace.
Budewa masallaci ne. Da neman masallaci
Na'am.
Wata wala.
Na'am.
Yanzu kan wata iya ruku ina na shiga inda zai sujada ne zai kalla ko kuma ƙasa zai kalla.
A'a, abin da suke cewa ɗin kenan kamar yadda kace.
Na'am.
Inda kake ɗora goshinka ne ya kamata ka kalla. Ai zuwa ke ka kankan da kai.
Na'am, to idan mutum ya kuma ya tara kamar yana tsaye. To inda yake sujada nan ko kuma a gida zai kalla haka ya kalli shi. Ko kuma sai ta inda zai yi sujada.
Kamar ya kan tambaya. To da tambayar da kai min yana tsaye ko yana zaune kake nufi?
Ya can ina ruku. Akwai wanda in ruku ƙasa kawai za ka iya kallo ba kallon can inda yake
Abinda mutum ba a ce bai kallafa kansa.
Na'am.
Amma ka ce za ka yi abin da sai ka ɗaga idon ka ko me?
Na'am.
Sakin idon ka kake. In kana sallah duk gaban ka sake su kalli inda su inda suke.
Na'am. To kuma wanda na'am.
Saboda haka in ka idon ka ba ce aka yi ka takura shi ko haka ƙasa ko haka sama, a'a ka sake shi.
Na'am. Na'am. To wanda kuma suka ruku na kuma su kama kasuwan gwiwa ya ko su kama ko kauri ko na.
A'a, nan gwiwa ake kama.
Na'am.
Da yawanci ai sallah ce ba a koyo.
Na'am.
Ya kamata a koyi sallah sosai.
Gaskiya.
Eh. Allah ya samu dace.
Malam, ya kuma kamar ranar Juma'a haka, kamar mutum masallaci ya ɗan cika haka, a raka'a farko da liman zai fatiha da sura, kamar mutum baya jin karatun liman ɗin, shi me ya kamata ya shiru ya kamata ya ko kuma fatiha zai karanta?
Na'am. Karatu ne.
Ok.
In baka jin karatun liman ka yi karatu. In kana ji kuma sai ka saurare shi. Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, tambayar nan da na yi ma da Allah nan a waya, nake so a ɗan ƙara maimaita ta.
Aha. Na'am. To maimaita mun ita.
A alwala ta sallar gawa, wani ya zo ya ce ai ba za a yi sallar farilla da ita.
Eh to ba sai ne samu ilimin ba.
Ni ma na taɓa jin haka ma.
Abinda su kansu malaman fiqh suke cewa alwalan nafila ba a farilla da ita. Ba a alwalan farilla a ce ba a farilla da ita. Sallar gawa farilla ce, kuma a ce ba a sallar farilla da ita. Ita sallar gawa farilla ce. Bambanci kawai nan fardu aini, wannan fardu kifaya, amma duk farilla ce.
Shi an yi ta.
Haka wannan kuskure ne faɗin haka cewa wai sallar janaza ka gama sallah ke lokacin sallah sai kuma ka koma ka wannan.
Tambaya ta biyu, malam.
Na'am.
A azumin kafara na diyar rai.
Eh. Mm.
Misali idan mutum sama da ɗaya ne ya mutu a lokaci ɗaya, azumi nawa mutum zai yi?
Eh. Mm. Ah, azumi nawa ake mutum ɗaya?
60.
To 60 sau adadin su.
Masha Allah.
Ƙwarai.
Akwai wani
Ai kowanne rai ne, ran ake ba.
Allah ka sauƙi.
Amin. Allah ya kiyaye. Ran ake ba. 60 sau adadin su.
Kowa sai a masa.
Ko su 100 ne. Sai kai tai kana hutawa, Allah ya kiyaye.
Allah ya
In mutum ya kammala kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, in mutum ya kammala shikenan, in bai kammala ba ana fatan da yayi bakin ƙoƙarin sa. Kaga nan wannan magana ta mu ta fattaqullaha masdar
Eh.
ya zama har ya rasu bai karasa ba, Ya sare ba zai iya ba, ana fata Allah zai gafarta. Amma duka za a yi kowanne rai sai an masa. Na. Bambance ne.
Wani ya je sujada sai ya a wata raka'a, wata kuma sai ya
Eh. Ba a bambanta ba. In ba dan bambanci kaɗan haka ba. Bambancin da kowa zai gane wannan su da ta yi tsawo da yawa, wannan ta yi gajiya da yawa. Bid'a ne asali. Bid'a ne. Na'am.
Yawa, malam, gaɓoɓin da ka ambata na 11 ko?
Eh.
To ban ji ka shi hanci bai da laifi. Kenan kan ba abubuwan malam.
Yana iya yiwuwa, amma ba ya cikin gaban da suke kawo.
Na.
Ba ya ciki ai, ko da abin da kila yana da ƙarancin laifin ne. Ba a gwamnati. Hanci me yake yi?
Zai jo ƙanshin mai gidan wani.
Ƙanshin haram kenan.
Ana shi hanci ba
Ƙanshin haram zai turo.
Ya ce.